العظيم لأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masoya manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da sake saduwa a wannan katafaren masjid na Rasulul Azam a wannan unguwa tamu ta Dawanau, a wannan gari namu Tumbin Giwa, Kanon Dabo Cigari. Yau ne muke 3 ko ga watan 10, watan Oktoba na wannan shekara ta 2019, wanda ya daidai da 4 ga watan Safar, shekara ta 1441. Saƙonmu na taya murna a wannan shekara da muka shiga ta 59, ina taya 'yan uwana 'yan Najeriya murna da fatan alheri da kuma wasu kira da zan yi wa kaina da sauran 'yan uwana 'yan ƙasar, tun daga shugabanni, akan jaddada duba ga abin da ya gabata na ranar 'yanci tun daga shekarar farko har zuwa yau. Wato ƙasarmu ta shekara 59 da samun 'yancin kai da fita daga mulkin kama karya da mulkin danniya na 'yan mulkin mallaka. Cewa wannan tsawon shekarun mu ne muke gudanar da ƙasarmu da kanmu. Ya kamata mu yi tsokaci kan al'amarin ci gaban da aka samu da abin da muka isa zuwa gare shi. Sai dai har kullum tunawa da baya yana taimakawa gyaran gaba. Kuma mu da yake musulmi ne, intilaki daga musulunci muna magana akan ƙa'ida da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar ga dukkan musulmi cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Su mutane Allah baya canza abin da ke tattare da su sai idan su suka yi canji. So akwai abubuwa da dama waɗanda sukan sabbaba wa mutane matsala. Dole sai mun koma zuwa ga kanmu, mu ga shin wannan mutanen, musamman mu musulmi, musamman mu 'yan Najeriya, musamman a nan ɓangaren namu na arewacin Najeriya, ɗabi'unmu da irin halayyarmu na girma da kamala da gaskiya da riƙon amana da muka gada a musulunci, kuma har ya zama mana ɗabi'a ta yadda ɗan arewacin Najeriya idan da zai je kudu, dattijai suna ba mu labari lokacin da suke zuwa Ikko, za ka ga mutumin can gurin ya fi son ya ba da amanarsa mutumin da ya fito daga yankinmu, ya fi amince mishi akan wa wanda yake can. Kenan akwai abubuwa da dama da suka lalace a cikinmu wanda muna buƙatar komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu muka yi karatun Du'a Kumail, akwai wasu faƙara da Imam Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib yake faɗa a cikin addu'a cewa akwai wasu nau'o'i na laifuffuka, na zunubai waɗanda suna sabbaba matsaloli. Kullum duk ran Alhamis ɗan Shi'a a duk inda suke a duniya suna karanta wannan addu'a ɗin: Allahumma ighfir li dhunuba allati tunzilu niqam. Ya Allah, ka gafarta mun zunubai waɗanda sukan saukar da fushinka ne, sukan saukar da masifu. Allahumma ighfir li dhunuba allati tughayyiru ni'am. Ya Allah, ka gafarta mun zunuban da sukan canza ni'ima. Da ina cikin wata ni'ima, sakamakon wayannan zunuban sai ni'imar ta kauce. Wani irin zunubai ne 'yan Najeriya ba sa aikatawa wanda yake sabbaba ni'imomi da dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu a ƙasar mu muke rasa su? Ɗaya daga ciki Shine abin da nake son in ja hankalin musamman abokanan hamayya na siyasa da irin ƙazamar siyasar da 'yan siyasa suke yi na rashin tsoron Allah da takawa, da ɗauko salo wanda hatta turawan da aka ɗauko wannan tsarin na demokuraɗiyya a wajensu su ba haka suke yi ba. Mutanen da mafi yawansu duniyar kaɗai suke kallo, babu lahira, amma za ka samu cewa idan wani ya ci zaɓe, bayan an fafata, an yi ƙoƙari, an soki junan, an yi duk abin da za a yi don a samar da nasara, to bayan ɗaya daga cikinsa ya yi nasara a matakin farko, zai wanda aka kayar zai taya shi murna, kuma zai nuna har zuci shirinsa da istidadin shi da tanajin shi kan taimaka wanda ya nasara kan su yi nasara wajen gina ƙasa. Su a ƙasashen turan da suke wannan tsarin na demokuraɗiyya haka suke yi, saboda dama hadafin dai a gina ƙasar ne. To kai ne yanzu mas'uliyan ta hau kanka, kai Allah ya ba, kai talakawan ƙasa suka ce suna so. To shi ba zai tsaya ya dinga cin dunduniyarsa sai ya ga bayan shi ba, sai ya ga ya faɗi. Sakamakon irin yanzu siyasar da ake mana a ƙasar nan, 'yan siyasar Najeriya su ji tsoron Allah, su tuna lokacin da yau demokuraɗiyya tana gab da cika shekara 20 cir ba tare da matsala ba, abinda ba taɓa yi ba. Tun daga jamhuriya ta farko shekara nawa ta yi, sojoji suka zo suka barar da ita. Jamhuriya ta biyu daga farawa ita ma aka barar da ita. Yau tsari ya zo, amma mu 'yan siyasan da suke ƙasanmu su ne suke zagon ƙasa ta yadda suna son su maida duk wani wanda ya zo ya samu nasara, hanyoyin da za a bi a daƙile shi ƙazamai, har da yin amfani da 'yan fashi da makami, masu kidnapping, 'yan ta'adda, duk wannan da hannun 'yan siyasan mu a ƙasanmu. Abubuwa gashi nan sai bayyana suke yi, asirai na tonuwa, mutum ya lalace ta yadda a shirye yake, saboda kawai bai samu mulki ba, ya ɗaure wa 'yan ta'adda gindi domin a wargaza ƙasar, saboda kada wanda yake mulki ya yi nasara. To wayannan zunuban suna ɗaya daga cikin abin da Allah yake canza ni'ima da su. Sannan shi ɗan Najeriya ya fitinu, musamman mutumin ƙasar Hausa, mu ɗin nan ba ma godiyar Allah, ba ma kallon alherin kowa, kullum sharrinsa muke kallo, sai bayan baya nan sannan mu ga alherinsa. Wannan abun ba ɗabi'a na musulmi ba ne. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Haka shari'a ta ce, haka musulunci ya ce. Duk lokacin da ka faɗi gaskiya sai a ce ka gani ɗan koren wani ɗan siyasa ne. Dole ne malamai su fito su faɗi gaskiya. Ɗan siyasa in yayi kuskure a saita shi, a gaya mai gaskiya. Haka nan wa'annan abokan hamayya su ma a gaya musu gaskiya. Ƙasar mu tana da tafiya mai tsawo, ko mun ƙi ko mun so. Shekarun baya, a tsawon shekarun da aka samu dama ta wannan jamhuriya ta uku da aka dawo, wato ina nufin tun dawowar siyasa da aka yi, an samu damammaki kuma 'yan siyasa sun watsi da su, ba su yi amfani da wannan damammakin ba. Kuma ba ko da yaushe dama take ɗorewa ba. Na farko, shugabannin ƙasar nan tun daga bayyana fetur sun wargaza sha'anin duk wata hanyoyin kuɗin shiga, suka tare a gindin fetur. Sai zama mu arewacin Najeriya aka cutar da mu, aka cutar da ƙasar a gaba ɗaya. Alhali da noman nan Allah subhanahu wa ta'ala ya gina ƙasar nan. Duk abin da aka gina shi a ƙasa, jamhuriyar farko da me aka riƙe ƙasar nan? Eh?
Noma.
Da noma. Kuma aka zauna lafiya, ya zama a ƙasar nan ne muke fitar da kayayyakin noma har ƙasashen Turai. Amma sai aka waye gari ya zama nan muka zama bola. To dole ne mu ɗanɗana kuɗin mu akan kuskuren da aka yi a baya. To kuma lokacin da aka yi ɓanna, kowa ya san cewa ɓanna ta fi sauƙi. Yau gini ne za a shekara 10 ana yi, amma rana ɗayan aka ga dama za a iya mai Za a iya rushe shi.
Rushe shi.
Saboda haka rusau ya fi sauƙi, gyara da gini ya fi wahala. Maimakon mu haɗu a yau mu yi nasiha ta gaskiya, Mu yi suka mai ma'ana wa waɗanda suke mulki, mu gaya musu gaskiya. Wannan ƙasar tamu ce, ba mu da wata ƙasar da tafi wannan. To mafi yawan abin da 'yan ƙasa suke yi, kowa yana da gudunmawa wajen wargaza ƙasar, shine zagon ƙasa, mummunan addu'a wa shugabanni da waɗanda suke da mulki. Saboda haka duk sai bala'i in ya tashi sai ya shafi wa kowa. Na haka mu kiran da muke yi, 'yan Najeriya, 'yan uwanmu 'yan Najeriya su kalli wannan yanayin, musulmi su koma wa musuluncinsu. In kana son shugabanni ma'asumai ne su shugabance ka, mun yi imani da cewa duka musulmi sun imani da ba za a samu masumi a ƙasarmu ba. Kowane shugaba la'alla yana da wani ɓangaren da ya fi ƙwarewa, kuma akwai inda ya gaza. To amma hanyoyin da ya kamata a bi wajen saita shugaban da ya gaza shine ya fahimci abokanan hamayya da masoya duka suna gaya mishi gaskiya ne. Kai masoyi, kada ka zo ka kare shugaban da kake tare da shi hatta akan ƙarya. Idan 'yan hamayya sun zo sun faɗi gaskiya, suka mai ma'ana, kamata ya kai ma ka taimaka wajen saita shugabanka wajen gaya mai gaskiya, ba ka zo ka kare shi ba. Akwai wasu 'yan jagaliya da ake biyan su a gidajen rediyo suke kare 'yan siyasa. Ka ji tsoron Allah, shaidar zur yana ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai. Wani ya zo ya faɗi gaskiya akan shugabanka da aka zaɓa, kan ya gaza a waje kaza, ya gaza a waje kaza, an mishi nasiha, ya biya ka wasu 'yan kuɗi kaɗan wanda in ya gyara har kai da iyalanka za ku amfana da wannan gyara. Ɗan kuɗin da aka baka waɗanda ba su taka kara sun karya ba, ka zo ka goyi bayan shi akan ƙarya, ya je yana dariya, shikenan ya ɗore akan wannan ɓatan. Alhali da masoyi da abokin hamayya duka sun gaya mishi gaskiya, dole ya zo ya gyara. Wannan ɗaya ne daga cikin abin da yake damun mu a siyasar mu. A ƙasashen waje babu jagaliya a siyasa, ba ruwansu da wani mutum, ba sai kayi, ba maula, ba bi ofishi da bibiya, saboda haka aiki kawai suke nema. Idan mutum bai yi aikin ba, to ba zai ƙara samun kima a cikin al'umma ba. Lokaci yayi da 'yan Najeriya za su zama haka nan. In muna son mu samu shugabannin ƙwarai, shugaban da ko ya ƙi ko ya so, idan aka zaɓe shi dole ne ya aiki, to mu ɗin mu zama muke kula da shi kuma muna bibiyan al'amuransa cikin gaskiya, ba neman cin dunduniya ba. Ba idan an gaza muna neman gazawar don mu aibata shi ba ne, a'a, muna ƙoƙari in mun ga gazawar mu nusashe shi, mu taya shi addu'a, kuma a samu mutane su gaya mai gaskiya don ya gyara wannan gazawar. Sakamakon gyaran kowa da kowa zai amfana. Yau Najeriya muna buƙatar addu'a, gaskiyar lamari. Ƙasarmu tana fuskantar matsaloli, an ƙirƙirar mata matsaloli da gangan. Gwamnatin da ta zo ta samu matsaloli a ƙasa, sai aka ƙirƙiri sababbi, mafi yawan abokanan hamayya. Dama gwamnatin nan gwamnati ce da ta zo ta haɗaka. Duk wani abu da aka ce maka ya zama da haɗaka ba na aƙida ba ne. Ba aƙida ba ce ta haɗa 'yan siyasan da suka kafa gwamnati tun a 2015, ba aƙida ɗaya ta haɗa su ba. Ƙiyayyen tsohon shugabanci ne na Jonathan da takarar da ya tsaya sai ya yi, da yadda mutane da yawa a PDP suka fusata. Wannan ya sabbaba mafi yawan waɗanda suka yi tawaye daga can da wasu jam'iyyu, duk an yi haɗaka ne kan a kayar da wa gwamnatin Jonathan. Saboda haka haɗuwa aka yi, ba haɗuwa ta aƙida ba. Don haka dole ne irin wannan gwamnatin ta haɗaka, kuma mafi yawan waɗanda aka yi son wai sai da su za a yaƙi cin hanci da rashawa, tsofaffin masu kuntun kashi a ƙasa ne. Don haka akwai wa samu mutum ɗaya biyu wancan da wancan nagari, to amma mafi yawan waɗanda suke kewaye da mutumin nan ba mutanen kirki ba ne. A asalin su kowa ya san gwamnatin nan haka take. Yau da a ce lokacin da aka taso, tun lokacin takarar farko da aka tsaya tsakanin 'Yar'adua, ba Jonathan ne wai ba shi kanshi ma 'Yar'aduwan ba ne ya ci. Lokacin da shugaban ƙasar nan da sauran makwayan shi, Zama shugabannin ƙasar nan matasa ne, saboda a lokacin duk su ne. Don haka ƙasar nan za ka samu in ka kwatanta a lokacin mutum nawa ne, yanzu mutum nawa ne, za a ga matasa ne. Amma matasan nan akwai damammakin da za a iya sama musu ayyukan yi, a samar da kamfanoni masu ƙwari a ƙasar nan, ya zama nan munan nan mu zama mu ne babban ƙasa a Afirka wanda da gaske mu ne manyan, amma ba mu amfana da ƙasar ba. Kuma yanzu ana ƙoƙarin gini akan hakan nan. Ta yi ka ce an yi nasara ko ba a yi ba, wannan wani abu ne daban, babu shakka akwai daƙilewa, amma ba makawa abin da ake yi don cimma wannan nasarar. Ko ɗazu iyali na ɗaya tana gaya min cewa ta haɗu da wani, ta je barka wani gida, sai mutum ina tawowa nake gaya wa Malam Muhammad, sai wani gandiroba yake nuna mata, mijin kanwarta ne, yana nuna mata a waya irin fa'idar toshe bodojin da aka yi. Ya ce wani lokaci albasa wannan za a gani ga hotunan albasa, yadda ka ga albasa ita ce, amma an fafake ta, an zuba ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi. Ga miyagun makamai ana shigar da su ta hanyar tanka na mai. An bar bodojinmu banda wannan miyagun ƙwayoyin da ake lalatawa, duk wani mummunan abu. Sannan sai da aka lalace ta yadda hatta garin rogo fa ana sa shigo mana da shi. Ba shinkafa ba, sai da ta kai ma masara ana son a kawo masara, doya daga ƙasan waje. Ƙasanmu ta zama bola. Dole a sha wuya, babu shakka, in ana son a yi gyara. Su shugabannin ƙasar dole mu yi magana da su, su gane cewa ƙasashen nan, wato Najeriya, ba irin ƙasashen Afirka, sauran ƙasashen duniya ba ne da la'alla su talaucin su bai kai haka ba. Na an taɓa fira da wani yaro a gidan talabijin na ɗaya daga cikin ƙasashen Turawa, a makaranta aka sa wannan program ɗin, ana fira da shi cewa ya yi bayani akan talaka da rayuwar talaka yake. Sai ce rayuwar talaka shine wanda in ya tashi da safe ya soya talakan ƙwanshi, ya haɗa da talakan shayin shi da talakan burodin shi, bayan ya kalli talakan talabijin shi, duk abubuwan da ya shiga talakar motarsa, duk abubuwan da ya faɗa, za ka samu shi a wajen shi wannan na talakawa ne. Amma mu a ƙasar mu wannan na talaka ne? Saboda su suna ganin ba ma zai yi mutum ya rayu ba wa'annan ɗin ba. Saboda haka akwai wani nau'i na gyara da irin sassauci. Shi kiran da muke wa shugaban ƙasa shine ya la'akari da wannan. Ba mu ce ba za a iya gyara ba, amma kuma ba za ka gyara a lokacin da mutane sai sun mutu ba. Ya kamata ya bi diddigi ya gano cewa mafi yawan mutane wallahi ba sa iya cin abinci sau uku a rana. Idan ka je wajen sayayya kayan abinci, a lokacin za ka ga wannan abin tausayi. Ka ga mutum ya aiko a sai mishi gwangwani ɗaya na wake, gwangwani ɗaya na shinkafa, za a yi girki, mai na naira